بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Asabar, 18 ga watan Ramadana, hijira 1448, daidai da 7 ga watan March, miladiya 2026. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur, Imam Kaduna. Muna cikin Juzu'u Sani a fi Riyadi Tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 410. Muna cikin Suratul Tauba, za mu tashi aya ta 28. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام، فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. A 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau.
Ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha wa in khiftum 'ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha'a inna Allaha alimun hakim. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya nada Sayyidina Abubakar Siddiqu Amirul Hajj a shekara ta 9 bayan hijira, da nufin cewa ya isar da saƙon Allah tabaraka wa ta'ala ga alhazai, cewa kada mushrikai su ƙara zuwa aikin hajji daga wannan shekara. Bayan Sayyidina Abubakar Siddiqu ya tafi har ya raba hanya biyu, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tura ɗan uwansa, ƙaninsa, sirikinsa, ƙofar iliminsa, Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu da suratu Bara'a. Ya tafi da suratu Bara'a ayoyi 30, ya zo ya karanta wa maguzawa cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a gaya musu ba su bashi. Wa azanun min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu. Cewa ga sanarwa ta musamman daga Allah subhanahu wa ta'ala da ma'aikinsa alaihi salatu wassalam, cewa a karanta ta ga mutane a ranar sallar layya. Ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi baran-baran da mushrikai, ya ce a gaya musu babu shi babu su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma kuma ya yi baran-baran da su, shi ma ya ce a gaya musu babu shi babu su, kuma ya ce a gaya musu su sani kada su sake kusantar ɗakin Allah mai alfarma bayan wannan shekara. To akan wannan saƙo da aka zo da shi, sai munafunci ya fara yawo. Shedan ya samu wato kafa, ya dinga jajjefa tunani mara kyau a cikin zuciyar muminai, har ta kai waɗansu da yawa suna rasa imani akan dan me za a hana mushrikai zuwa aikin hajji. Su kansu mutanen Makkan sai suna ta surutu, suna cewa yayi kyau, za ku gani, ba dai an ce an hana mu zuwa aikin hajji ba, shikenan, dama mu ke kawo kayayyaki, mu ke kawo abinci, mu ke hada-hadar cinikayya, mu ke kawo kaza, mu ke kawo kaza. Ka san a kodayaushe duk inda arna suke an fi samun kayayyakin duniya. Shi yasa ko mutumin Allah in yana so ya dan ji daɗi, sai ya dan ji ya jingina da mutanen duniya sannan ya ji daɗin rayuwar shi. Idan mutum ya ce zai tsaya wurin mutanen Allah kullum, to shedan ya dinga zuwa yana jefa masa kokonto kenan. To su ma me suka ci, me suka baka? To su ma su kansu ma ai kaza kaza, su ma su kansu ai kaza kaza, waɗancan mutanen kuma suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza. Abin da ya janyo Larabawa suke son America kenan, saboda tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. To sai wannan maganganun suka fara yawo da sannu, za ku gani yunwa ma ta kashe ku, ba dai an ce kafirai ba za su zo aikin hajji ba, ai shikenan za ku gani. To shine dalilin saukar wannan ayar, dan Allah ya tunkuɗe shubahar da ake so a jefa wa muminai. Shine ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku jama'ar waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, ku sani cewa innamal mushrikuna najasun, kaɗai dai Maguzawa, mushrikai ƙazanta ne. Shine Shehu ya ce ƙazarun li khubsi bawatinahum, wato su ɗin ƙazamai ne saboda munin zuciyoyinsu. Ba wai ana nufin wai mushrikai ƙazamai ba ne, wai in ka je kusa da su zaka ji a najasa ne, zaka ji wari, ba haka ake nufi ba. Wani yana iya zuwa kusa da Bayahude ya ce wallahi ni da na je ma kamshi na ji. Wani ya je kusa da Banasari ya ce wallahi ni da na je kusa da shi ma kamshi na ji. Kwarai kuwa, ai dama najasar kala biyu ce, akwai annajasatul hissiya, akwai annajasatul ma'anawiya. Jikinka ya lalace ko rigarka, wannan ba ruwan Allah da wannan. Mutanen garin ku su suka san wannan. Rigarka ba ta lalace, eh, ba ta da tsada, eh, kana wari, su suka san wannan. Abin kunya shine zuciyarka te wari. Waɗannan maguzawa da Allah ke gaya mana cewa su najasa ne, suna ɗauke da ƙazance-ƙazance iri daban-daban. Na farko ga ƙazantar maguzanci, bautar dodo, ga ƙazantar tsafe-tsafe, ga ƙazantar kafirci, ga kuma ƙazantar janaba. In an samu janaba ba a wanka. Ga ƙazantar cin naman kare, ga ƙazantar cin naman alade, ga ƙazantar cin mushen jaki. Ga sunan ƙazanta iri daban-daban ta baibaye su, ga alfasha kala daban-daban. Don haka Allah tabaraka ta'ala ce ku sani, fala ya qarabul masjidal harama ba'da amihim haza. Kada ku kuskura su ƙara kusantar masallaci mai alfarma kamar yadda suka saba yi a baya. Ai la yadkhulul haram, la yadkhulul haram. Kar ku yadda, kada ku yarda su ƙara shiga harami ba'da amihim haza, bayan wannan shekarar tasu, wato ama 90 min alhijra. Shehu ya ce shekara ta 9 kenan bayan hijira, shekarar da aka nada Sayyidina Abubakar Siddiqu Amirul Hajj. Shine jiya muke faɗi, manyan malamai a'immatul mazahib sun kasa wannan magana gida uku. Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ya ƙara mar yadda, ya yi awo, ya auna, ya auna, ya auna, ya ce kai wannan ayar innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza, ana maganan dukkan kafiran duniya baki ɗaya, kuma ana maganan dukkan masallatan duniya baki ɗaya. Ya ce da Yahudawa da Nasara da Maguzawa baki ɗaya kar su kuskura su shiga masallacin Allah mai alfarma, ba wai masallacin Makka kawai ba, masallacin Madina, masallacin Kudus, masallacin Fas, masallacin Kaulak, masallacin dukkan shugabanni da kasan an kafa. Imam Malik ya ce ba a yadda wani ba Yahudi ko Kirista ko ba ma guje ya shiga ba. Shi kuma Abu Hanifa sai ce a ba malam, ba haka za a yi ba. Ya ce ina goyon bayanka, dukkan kafaran duniya kar su shiga masallacin Allah mai alfarma na Makka, amma banda wannan su shiga kowanne. Ya ce dalili cewa kai fala ya ƙarabul masjidal harama, abinda Allah ya ce kenan, kar su kusanci ɗakin Allah mai alfarma. Ya ce amma banda wannan an halatta musu su shiga kowanne. A inji Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ya ce masallacin Makka kawai ake magana, ba sauran masallatai ba. Shi kuma Abu Hanifa sai ya ce a'a mallamai, mu tsaya inda Allah ya umarce mu. Ya ce cewa ya yi innamal mushrikuna, bai ce Ahlul kitabi ba, mushrikai ya ce maguzawa.
Ya ce don haka abin da za mu yi, maguzawa su ne kawai ba za su shiga ɗakin Allah mai alfarma ba, kuma ba ce kasu je Kudus ba, ba sai kasu je Madina ba ko sauran masallatai, duk inda suke son zuwa su je su gana da shugabannin wurin, amma ban da ɗakin Allah mai alfarma. Ya ce kuma Allah ya iyakance, ya ce mushrikai, ya ce masallacin harami, ɗakin Allah mai alfarma, don haka mushrikai ne ba za su shiga masallacin Makka ba. Ya ce amma banda masallacin Makka, kowane masallaci ma mushriki yana iya zuwa ya ga limamin su gana, yana iya zuwa ya ga shehin wurin su gana, yana iya zuwa ya yi ma'amalar da yake so ya yi da waɗanda suke wurin, watakila ma ya musulunta. Ba da ami mahaza, Allah tabaraka ta'ala ya ce kar su kuskura su kusanci ɗakin Allah mai alfarma. Wato bayan wannan shekarar tasu, ita ce shekarar da muka faɗi a Sayyidina Abubakar Siddiqu shi ya shugabanci alhazai a Makka. Shekarar da Sayyidina Ali ya zo ya kira ya yi shela cewa Allah ta'ala ya ce kada maguzawa su ƙara kusantar ɗakin Allah mai alfarma. Wannan ya faru a shekara ta 9 bayan hijira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aikin hajji shekarar da ta kewayo, shekara ta 10, ita ake kira hajjatul wada. Kun ga a shekara ta 8 annabi ya turo sahabinsa Attabu ibn Asid. Attabu shine amirul Hajj a shekara ta 8, sayyidina Abubakar Siddiqu shine amirul Hajj a shekara ta 9. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da kansa a shekara ta 10, shine aka yi hajjatul wada, wato hajjin bankwana. Kamun shekara annabi bai zo hajji ba, bayan shekarar bai ƙara yin aikin hajji ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai ya zamanto mushrikai suna zuwa a shekarun baya suna yin aikin hajji, da su ake dawafi, musulmi da harami su kuma tsirara suke kewaye Ka'aba, ana kiran sunan gunki. Musulmi na kiran sunan Allah, su kuma maguza suna kiran sunan Uzza, Lata da Uzza. Haka ake yin aikin. To amma kuma suna zuwa da kayayyakin cinikayya iri-iri, kayayyakin abinci iri-iri, kayayyakin kwalama iri-iri, abinda idanka bai taba gani ba a shekarar aikin hajji arna za su kawo. Ko a yanzu mu ma a nan, in aka ce maka akwai kasuwar duniya, in ka je kasuwar duniya za ka ga arna sun fi kawo kaya fiye da musulmi, sai da dama duniya dan su aka yi ta. Karka taɓa cewa wai kai sai ka burge, sai ka yi aikin da za ka burge kowa a duniya, in ba ka ba za ka zama arni, dan duniyar tasu ce. To daga nan sai kokwanto ya fara shiga cikin zuciyar muminai, shaidan ya fara jefa kokwanto, sai suka fara cewa famin aina lana da'am, magana ƙasa ƙasa ba suke wa junansu. To kai yanzu an hana su ci kuɗi, su ci kuma, su Joseph, ka san Joseph ne fa yake kawo garin kwaki, to shikenan yanzu ta ina za mu samu abinci? A'a. To shine Allah tabaraka ta'ala ce fa in khiftum ailatan, idan kun ji tsoron talauci, Shehu ya ce faqran bin kiɗa itijarati ankum, in kun ji tsoron talauci saboda yankewar kasuwancinsu gare ku, sun daina kawo kaya, to fa sawfa yughnikumullahu min fadlihi in sha'a. Da sannu Allah tabaraka ta'ala zai wadatar da ku daga falalarsa idan ya so. Wa qad aganahum bil futuhi wal jizya. Shehu ya ce a hakika kuwa Allah ya cika alkawari, ya wadata su da buɗe-buɗe, an buɗe Farisa, an buɗe Rome, an buɗe ƙasashe dewa, sannan ana karɓan haraji daga hannun Yahudu da Nasara. Allah tabaraka ta'ala ya saukar da ruwan sama mai yawa a wannan lokaci, alkhairi yayi yawa. Lokacin da maguzawa mushrikai suka bar zuwa aikin hajji, suka bar zuwa da kayan kasuwanci, bayan an gama kuka su ma suna cewa za ku ji a jikinku, kawai sai Allah ya kawo arziki, Sai aka ga ashe ma kamar zuwansu ne ya tare arzikin, gara ma da aka ce su daina zuwa. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mar yadda, yana cewa wai lokacin da Allah ya kore mushrikai daga barin zuwa masallacin harami, ɗakin Allah mai alfarma, sai shaidan ya dinga jefa wa muminai kokwanto da shakka da bakin ciki da ɓacin rai da rauni a cikin zuciyarsu. Sai suna cewa min aina ta'kulun. Shaidan ne fa ke gaya musu a zuciya, to an hana maguzawa zuwa aikin haji, min aina ta'kulun wa qad nufiyal mushrikun wa anqata'at ankumul ir. To me za ku ci yanzu? Gashi yanzu an kori maguza su daina zuwa, su daina kawo muku kayan abinci. Yanzu ayarin 'yan kasuwa ba zai ƙara zuwa da kaya ba. Sai Allah ce wa in kiftum ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlihi in sha'a. Me yasa Allah ya ce in sha'a? Da sannu zai wadata ku daga falalarsa idan ya so. Abin da yasa ya ce idan ya so, dan kowa ya yanke ƙauna daga wani abu ba Allah ba, shine hikima. Na ga ce fasawfa yughnikumullahu, shikenan, to kowa zai ce dole ma Allah ya bashi, tunda Allah ya yi alkawari, sai ce in na ga dama. Wato aya tana so ta nuna mana cewa falala a cikin wannan baiwa da Allah ya alkawari zai yi, to sai in ya so. Kuma wadatarwar da ya ce zai yi alkawari ne da zai faru da wasu ban da wasu, a wata shekara ban da wata shekara. Ba mamaki wata shekara za a ji jiki, wata shekara kuma a samu wadata. Ba mamaki waɗansu kuma a cikin muminai za su samu wadata, waɗansu kuma su kwana cikin talauci. To kaga tun da ya ce in sha, ba wanda ya isa ya tume shi. Inna Allaha, sani dai cewa Allah subhanahu wa ta'ala, alimun, masani ne da halayenku, hakimun, kuma gwani ne a cikin abin da yake bayarwa da kuma abin da yake hanawa. In kaga Allah bai baka ba, akwai hikimar da ta sa bai baka ba. In kaga ya baka, akwai hikimar da ta sa ya baka. Da haka arifi baya rudewa a cikin duk yadda ya tsinci kanshi, komai akwai hikima a ciki. Kuma wannan najasar nan da ake magana cewa mushrikai najasa ne, ita kanta ma duniyar mushe ce. Warai kuwa, haka shehannanmu suka ce, sufaye suna cewa wai a duniya jifatun waɗun labuha kilabun. Duniya mushe ce, masu neman ta karnuka ne. Duniya mushe ce, masu neman ta karnuka ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana cewa hawariyawa, la tujalasul mauta fatamuta qulubakum. Kar ku dinga zama da matattu sai kuma zukatanku su mutu. Sai aka ce masa, manil mauta ya ruhallah, su wane matattu ya ruhin Allah? Sai ce almuhibbuna lidunya warragibuna fiha. Masu son duniya, masu kwaɗayin abin da yake cikinta ba Allah ba, waɗannan su ne matattu. Qatilul lazina la yu'minuna.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله، ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب، ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Bayan Allah subhanahu wataala ya gaya mana hukunce-hukuncen mushrikai maguzawa a cikin bayyanar da bara'a cewa an watsar da alƙawuransu a baya, kuma.
Kuma ya saukar da aya a cikin bayyanar da kuɓuta daga barin alkawarin Yahudawa da mushrikai. To sai a nan kuma bayan can baya ya gaya mana dalilin da ya sa ma ya ce a yaƙe su. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗin cewa dalilin da ya sa ya ce a yaƙe su kuma ya ce a raba su da zuwa masallaci mai alfarma shine mu sani cewa Ahlul Kitabi makirai ne da Nasara. Duk wanda ya haɗa kai da su sai sun cuce shi, kuma sai sun sa ya cuci musulmi ɗan uwan shi. Wannan ƙa'ida ne, abin da ke faruwa a duniya kenan tsakaninsu da Larabawa. To shine Allah ya biyo bayan wannan aya da hukuncin da ta sa ya ce a yaƙi Ahlul Kitabi, Yahudu da Nasara, kuma ya faɗi gaya, wato menene manufar da ta sa ya ce a yaƙe su. To a cikin wannan akwai taudi'a, wato tamhidi, shimfiɗa. Allah Tabaraka Ta'ala ya yi shimfiɗa domin ya gaya mana bayanin yaƙin Tabuka wanda aka yi tare da Rumawa, Ahlul Kitabi, aka fito a lokacin tsanani da kunci, da kuma abin da ya rataye da halayen da muminai suka tsinci kawunansu na kunyata munafukai da tona asirinsu da tona asirin abin da suka ɓoye a zuciya na kafirci, da kuma tsarkake muminai salihai masoya bayan Allah na gaskiya. Ko da dai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yaƙin Tabuka din da Rumawa ba, wanda da sannu wannan zancen zai zo insha Allah. To ayat take cewa qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ku yaƙi mutanen nan waɗanda ba su yi imani da Allah da manzansa ba, ko kuma ka ce waɗanda ba su yi imani da Allah ba kuma ballantana su yi imani da ranar lahira. Sai Shehu ya ce wa illa, da a ce sun yi imani da Allah da ranar lahira, la'amanu bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zauna mana. Ya ce wallahi da sun yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, kuma sannan ba sa haramta wa kawunansu abin da Allah da manzansa suka haramta a kansu. Sai shi ce alhamru kalkamri, kamar giya. Allah ya haramta musu shan giya, amma sun halatta wa kawunansu. Wala yadinuna dinal haqqi, sannan ba sa bautawa Allah da addini wanda yake na gaskiya, asabitin nasiki, addinin gaskiya wanda yake tabbatacce, annasiki li gairihi, wanda yake shafe waninsa, min al-adyani, daga cikin sauran addinai, wa huwa dinul Islam, shine addinin Musulunci. Kullu man lam yumin bi rasulillah, ya ce duk wanda kaga bai imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, falam yumin billah, to kuwa ba zai imani da Allah ba, walam yumin bil akhirah, kuma ba zai imani da ranar lahira ba. Wa kullu man lam yaqbal ma harrama rasul, shi ya ce duk mutumin da kaga bai karɓi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta ba, karɓa irin na kabuli da hannu biyu biyu, laisa ala dinihi, to ba akan addinin annabin yake ba. Wannan magana tana da ban tsoro fa yan uwa, wannan magana ba tana da ban tsoro. A duba tafsirin da kyau. Wa kullu man lam yaqbal ma harrama rasul falaysa ala dinihi. Duk mutumin da bai karɓa abin da manzo Allah ya haramta ba, to ba akan addinin annabi ke ba. Akwai rashin karɓa na ƙiyayya da gaba, akwai rashin karɓa irin na sakaci da jahilci da ƙiuya, suna da bambanci. Akwai wanda annabi zai ce a yi abu Sai ce shi ba zai ba. To wanda ya wannan ya fita daga addinin kwata-kwata. Akwai wanda shi ba zai ce ba zai ba, amma kiwuya da sakaci, yana girmama annabin, yana girmama maganarsa, amma kuma san zuciya ta sa ya ƙi yin abin. To shi kuma wannan sabo yayi, zunubi yayi, wancan kuma ridda yayi. Dole a dinga bambancewa. Shi yasa ake tsoro annabi ya ce abu, wani ya zo ya ce ayi, ko annabi ya ce ayi abu, wani ya zo ya ce kar ayi. Shi yasa Shehu kullum, Allah ya ƙara mar yadda, yake faɗakarwa daga cewa kar mutum ya ce yana bin mu amma ya ce abin da ya ga dama zai. Yasa ce wala budda li kulli man arada al-intifa bi hifzi ma yasduru minna min al-wasaya nazman wa nasran. Kar ka ce wai a kai arifi ne, kar ai sallah, kuma ka ce ma wani ma kai shi ce a kai nusalli nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, kuma nasumu kaza na kafu sabila su mai dai. Don haka a dinga bambancewa. Idan mutum ya san kiuya ne ya hana shi ko sakaci ko na, kar ya ce wani ma kar ya yi, kar ka yi haka. Don wannan magana tana da ban tsoro. Wa kullu man lam yaqbal ma harrama rasul sallallahu alaihi wasallama laysa ala dinihi, wa kullu man lam yatadayyan bil islam fa laysa ala dinil yawm. Shi ya ce kai, duk mutumin da bai bauta wa Allah a ƙarƙashin kiran musulunci ba, to a yau ya sani bai da addini, bai da addini, bai da addini. Inna dina inda Allahil islam. Don haka ku yaƙi waɗannan mutane da ba su yi imani da Allah da manzansa ba da kuma ranar lahira. Minan lazina utul kitaba, daga cikin waɗanda aka baiwa littafi, al-yahudu wan nasara, su ne Yahudawa da Kiristoci. Al-yahudu wan nasara, kaga Yahudawa da Kiristoci al'ana a yanzu baƙau sun saura, laisu ala dinin, ba sa kan wani addini, ƙarya suke yi, ba su da addini. Shi ce ba su da addini domin suna bautawa Allah ba ƙarƙashin kiran manzan Allah ba, suna bautawa Allah ba ƙarƙashin addinin da manzan Allah ya zo da shi ba. La'annahum, domin cewa su lam yattabi'ur rasul, ba su yi wa manzan Allah biyayya ba, ba su bi shi ba sallallahu alaihi wasallama. Dan haka ku yaƙe su hatta yu'dul jizyata, har sai sun juya sun riƙa baku haraji, sai sun juya sun daga hannu sun yi saranda sun ba da haraji almabruba alaihim kullu am, wanda za a dinga bugawa a kansu a kowace shekara. An yadin, kuma idan za su bayar da haraji ɗin, to ana so su bayar an yadin, hannu da hannu. Malamai sun fassara an yadin da tafsiri da yawa. Waɗansu su ce su bayar hannu da hannu, waɗansu su ce su bayar da abin da suke da ikon bayarwa, waɗansu kuma su ce su samu wanda za su wakilta ya bayar, munƙadina, suna masu sunkuyawa a gaban musulunci, au bi aidihim, shi ya ce ko su wakilta wanda za su ba ya bayar, ko kuma su bayar da hannunsu. La yuwakkiluna biha, kar su wakilta wani ya bayar, domin in suka wakilta wani ya bayar sun nuna suna da ƙarfi har yanzu. Shi kuma haraji yana nuna cewa mai karɓa ya fi wanda yake bayarwa ƙarfi, shi ne dalilin haraji ai. Duk sanda aka ce Yahudawa su ba da haraji, to sun yi saranda ne, an yi fada an fi ƙarfinsu, suka ce dan Allah a yi haƙuri, za a zauna lafiya, za a zauna lafiya. Aka ce to ba mu yadda da kaza da kaza ba, eh mun yadda, to duk shekara za ku riƙa ba mu kaza, eh za mu bayar. To in sun tashi bayarwan, kasa aiko wani yaro, su zo da kansu domin su san ƙarfin musulunci. Amma in suka aiko wani, to sun rena addini, su zo da kansu su bayar yafi. Shi ne hatta yudul jizyata an yadin aw bi aidihim, ko kuma ka ce ma'ana shine su bayar da hannayensu, la yuwakkiluna biha, kada su yarda su wakilta wani ya kawo.
Su za su zo su kawo da kansu, wahum sagirun, a halin su suna ƙasƙantattu, azilla munqaduna li hukumil islam, wulaƙantattu, ababen sunkuyarwa, ababen dukarwa ga hukuncin musulunci. To haka ayat ta zo. Wannan aya ita ce ta sauka akan Ahlul kitabi: qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Wadda ta sauka akan mushrikai ita kuma ita ce take cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu lillah. Ku yaƙi maguzawa har sai an wayi gari babu wata fitina da take tasowa tsakaninku, addini ya zamanto na Allah. To sai ya zamanto wanda ya fara ba da haraji bayan saukar wannan aya su ne Yahudawan Najran. Su suka fara ba da haraji kafin wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a sani cewa ya yaƙi Larabawan Jaziratul Arab a kansu musulunta, bai karɓi haraji a hannunsu ba, musuluncin yake nema ba kuɗinsu ba. Wannan shine abdalul jihad, jihadin da za a yi dan zatin Allah, ba wai dan wani abu ya biyo baya ba. To bayan wannan ne aka fara amfani da wannan aya, hatta yudul jizyata an yadin wa hum sagirun, a yaƙi Ahlul kitabi, a karya su har sai sun ga ba sarki sai Allah, su riƙa ba da haraji hannu da hannu a halin suna ƙasƙantattu. A taƙaice, yan'uwa, yana da kyau mu sani cewa yaƙin da musulunci ya wajabta shine wanda shari'a ta wajabta cewa a yi shi domin kare gaskiya, a yi yaƙi domin kare mutanen gaskiya, a yi yaƙi domin kiyaye martabar da'awa da kuma yaɗa ta, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Don haka ma aka gabatar da a kira mutane zuwa musulunci kamun a gabatar da yaƙarsu. Kar a farwa mutane da yaƙi ba a kira su ba, sai an kira su tukuna sun ƙi. Wai don ka gane musuluncin ya fi dukiyoyin da suka tara. Kar a zo a yaƙe su saboda ganima, a kwashe akuyoyinsu kawai a wuce. Wannan ya zama wasa kenan. Duk mutumin da ya kalli yaƙuƙan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi baki ɗaya, zai ga cewa annabi ya yi yaƙi ne domin ya kare martaban la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Hakanan duka yaƙe-yaƙen sahabbai bayansa. To daga baya sai yaƙi ya zamanto lalura daga cikin larurorin mulki da daula. Amma duk da haka musulunci ya buga babban misali wurin tausayi da rangwame da jin kai da adalci. Tunda har yanzu musulunci ne ya hana a kashe mata ko mun zafin yaƙi, ya hana a kashe yara ƙanana, ya hana a kashe tsofaffi, ya hana a kashe bayi waɗanda su ba su da wani, su aiki kawai suke, ba su ɗauki makami ba. To amma banda musulunci, a kalli abin da Yahuda suke a Falasɗin man, ba yara ba mata ba babba ba yaro, kowa kashewa suke. Amma musulunci ba haka yake yaƙi ba. Musulunci yana rangwame akan mata da yara, yana tausayinsu. In an zo yaƙin ma, idan wani abu zai faru, za ka ga wani musulmi ya shigo ya kwashe yara da mata, ya ce su fito, ya kai su wurin aminci, ya ajiye su, sannan a ci gaba da kafsa. Amma ban da musulunci ba wani addini da yake da irin wannan adalci. Wasu ma in sun kashe har yankawa suke. Ƙwarai kuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud da aka yi wa Sayyidina Hamza haka, ai har ya ce shi ma zai fara. Ya ce idan Allah ya sake haɗa ni da Larabawa yaƙi gaba, zan aikata abin da ɗan wata Balarabiya bai taɓa aikata shi ba. Allah ya ce masa fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin Wasbir wa ma sabaruka illa billah wa la tahzan alaihim wa la taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladzina taqaw. Dan haka Allah ya ce ku yaƙi Ahlul kitabi. Me yasa aka ce a yaƙe su? Sun haɗo waɗansu sifofi ne guda huɗu, waɗanda waɗannan sifofin guda huɗu su ne suka janyo illa da suke tsananin gaba da musulunci. Daga yau ka san waɗannan don ka san me yasa Yahuda suke ƙin musulmi. Wasu ɗabi'u ne, wasu sifofi ne Yahudawa suke da su, wannan shi ya janyo musu gaba da musulunci. Shi yasa Allah ce ku takura su, ku yaƙe su har sai ta kai sun sunkuya ga hukuncin addini, matuƙar suna yankin ƙasashenku. Da za a ce a ƙyale Yahuda su zauna lafiya a gefen ƙasashenku, wallahi cikin dare za su ɗau makamai su halaka ku. Shi ba Yahude ba maganan zaman lafiya, ba maganan alkawari, ba maganan amana. Kar ka taɓa sakewa ka ce wai an yi alkawari. Su warware alkawari ɗabi'a su ce. Da haka suke neman taimako daga wurare daban-daban don a yaƙi musulunci kuma a yaƙi musulmi, kamar yadda Yahudawan Madina suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan annabi ya amintar da su, ya ba su amana, har ya mai da su ma abokai, ana zaman lafiya. Har annabi alaihi salatu wasalam ya halatta musu su hukunci tsakaninsu da irin hukuncin da shari'arsu ta ba su. Sannan ya musu rangwame, ya ce ku bauta wa Allah da irin ibadar da addininku ya koyar da ku. Amma duk da haka sai da suka ha'ince shi, suka warware alkawarinsa. Hakanan Kiristocin Rum su ma suka aikata. To waɗannan abubuwa guda huɗu da muka ambata cewa su suka janyo Ahlul kitabi suke ƙin musulunci, yana da kyau mu karanta su a ji su. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne asalin jijiyoyin tushen kowane addini. Waɗannan abubuwan guda huɗu da Yahudawa suka rasa shine asalin tushen jijiyoyin kowane irin addini, in dai addinin nan na Allah ne. To daga nan ne Allah ta'ala ya ce a yaƙe su, saboda sun ƙi tsaida waɗannan sifofi guda huɗu. Na farko, innahum la yu'minuna billah. Ɗaya. Na biyu, innahum la yu'minuna bil yawmil akhir. Na uku, innahum la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Na huɗu, innahum la yadinuna dinal haqqi. Kaji dalili. Na farko, Yahudawa ba su yi imani da Allah ba. Hakika Alkur'ani ya yi shaida cewa Yahudawa da Kiristoci sun rushe kafin tubalin ginin tauhidi. Sun riƙi malamansu da kuma masu ibadu a cikinsu abin bauta koma bayan Allah. Su suke shar'anta musu ibada, su suke haramta musu halal, su halatta musu haramun, su kuma su bi su. Don haka sai ya zamanto sun tara Allah da wani a cikin rububiyya. A cikinsu kuma sai aka samu waɗanda suka tara Allah da wani a cikin uluhiyya. Ka san tara Allah da wani cikin rububiyya daban, tara Allah da wani cikin uluhiyya daban. Tara Allah da wani cikin rububiyya shine abin da Allah ya halatta wani ya haramta maka kuma ka yi. Tara Allah da wani a cikin rububiyya shine abin da Allah tabaraka ta'ala ya halatta maka wani ya haramta maka kuma ka yadda ka yi. Amma tara Allah da wani cikin uluhiyya shine kamar abin da Yahuda suka ce Uzair ibn Allah, wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Shine tara Allah da wani a cikin uluhiyya. Uzairu dan Allah in ji Yahudu, Nasara Almasihu dan Allah.
Wasu ma su ce huwallah. Subhanallahi amma yushrikun. Na biyu, innahum la yu'minuna bil yawmil akhir. Yahuda ba su imani da ranar lahira ba, dan suna cewa wai ranar lahira wai dan adam zai yi rayuwa ne da ruhaniyarsa babu jismaniya. Haka suke cewa, ruhaniya ba jismaniya, kamar mala'iku dai kenan. Mu kuma aƙidanmu ta musulunci ta tabbatar mana cewa za a yi rayuwa ne a lahira a aljanna jiki da ruhi. Ɗan adam zai ɗanɗana daɗin aljanna da jikinsa da ruhinsa. To amma su kuma suna faɗin wani abu daban. Kuma idan ka karanta Attaura ko Injila, ba ka taɓa ganin wata aya ɗaya wadda aka yi bayani cikakke akan maganar tashin alkiyama ko kuma sakamako bayan mutuwa, sai dai ishara. Amma ka ga magana a bayyane mai bayani akan tashin alkiyama, mai bayani akan sakamako bayan an mutu, wannan sai Alkur'ani shine zai maka cikakken bayani. Na uku, innahum la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Yahudawa ba sa haramta wa kawunansu abin da Allah da manzansa suka haramta musu. Abinda ya zo a shari'arsu daga Annabi Musa ala nabiyina alayhi salatu wassalam, Annabi Isa Allah ya masa umarni ya soke waɗansu abubuwa a ciki ya tabbatar da wasu. Duk da haka Yahudawa ba sa bi, Kiristoci ba sa bi, ba ma sa yin aiki da Attaurar, ba sa yin aiki da Injilar. Hakika suna halatta wa kansu wato dukiyoyin mutane. In kana so ka ga maciya riba, ka ga Yahudawa. Rashawa, Yahudawa. Cin haƙƙin talakawa, Yahudawa. Suna riƙe kansu ne da dukiyar wasu. Su ba sa iya rayuwa ba su ci zalun wani ba. Yanzu da za a ce a ƙyale mu nan Afirka mu ci arzikinmu, kowace ƙasa a ƙyale mata arzikinta, wallahi da Yahuda sun fara allazi wahidin, sai sun fara bara. To amma suna dogaro da arzikin wasu a kullum. Yasa suke so yadda suka ɓata addininsu su shiga addininmu na musulunci shi ma su ɓata, wanda ya ƙi yadda su kashe shi. Don haka sai da ta kai Yahuda suna bin al'adun maguzawa, kuma sun san maguzanci shirka ne. A wurin yaƙi suna bin irin ɗabi'un maguzawa, a wurin kama fursunan yaƙi suna bin ɗabi'un maguzawa. Nasara sun halatta wa kawunansu abin da Allah ya haramta musu a cikin Attaura daga abin da Annabi Isa bai soke ba. Don haka sun haramta wa kansu, sun halatta wa kansu cin kowane irin abinci, alhali akwai abin da aka haramta musu su ci. Kaga Allah ya haramta musu cin kitse, amma saboda lalata sai su narka shi ko su feɗe shi, sai su saida shi, sai su ci kuɗin. Eh, Allah ba dai ka ci ka ci kitse ba, to za mu saida mu ci kuɗin, saboda rashin kunya. Don haka abin da ba su yadda su ci ba ko su sha shine abin da aka yanka da sunan dodo. Har yau ba su yadda su ci wannan. Amma ban da wannan, Yahudawa ba abin da ya dame su. Na huɗu shine innahum la yadinuna dinal haqqi, ba su bautawa Allah akan addini na gaskiya, domin duk abin da suke dogaro da shi wato mun ga ana yi ne, ba Allah ba ne ya ci. Abinda malamansu suka karantar da su na ra'ayoyi da san zuciya shi suke bi. Don haka ba addinin Allah suke bi ba. Da addinin Allah suke bi, da sun sallama wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Yahudawa ra'ayi suke bi da son zuciya. Don haka Allah tabaraka ta'ala ya kawo Bukta Nasar, sarakunan Babila suka zo suka yaƙe su, suka tarwatsa su, suka ci mutuncinsu, suka kwashe matansu da 'ya'yansu, suka ƙona masallacin Ƙudus, suka ƙona tsofaffin littattafai da takaddu na annabawa, suka kwashe makamai Suka kwashe mataye da yara suka mai da su ƙasar Babila. Shi ne suka koya musu waɗansu abubuwan da har yanzu su ne a cikin Attaura, amma ba abin da Allah ya saukar wa Annabi Musa ba. Da yawa sun shigar da waɗansu abubuwa wanda suka koyo a Babila, dan da yawansu ma a can Babilan aka haife su. Bayan sun dawo, an dawo da su garinsu, sai ya zamanto sun ɗauki abubuwa da yawa sun zuba a cikin Attaura, su ma ba sani ba. Har bokansu Azra, wani boka ne ana kiransa Azra, shi ya tabbatar musu cewa tunda wancan ya ɓace su saka wannan ɗin. To akan haka suke bauta Allah Tabaraka wa ta'ala. Har za ka ji Allah yana gaya mana a cikin Alkur'ani, fa bima naqadihim misaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan.
بسم الله الرحمن الرحيم. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. صدق الله العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce, to kuma su Yahudawa saboda warwarewarsu ga alkawarinsu muka tsine musu, muka la'ance su, kuma sannan muka sanya zuciyoyinsu suka zamanto ƙeƙasassu, suna karkatar da maganar Allah daga wurarenta, kuma su kamanta ta da wani yanki wanda yake mai mahimmanci daga abin da muka umarce su da shi. Kuma aka tunatar da su sai suka banzatar da shi, kuma suka ƙi yin aiki da shi don hassada da ƙiyayya da gaba da girman kai. Shine yin imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaji inda matsalar take baki ɗayanta. Allah ce wala tazalu taddali ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Kuma ba za ka gushe ba kana tsinkayar yaudara daga gare su. Matuƙar za ka yi mu'amala da Yahudawa, wallahi sai ka ga yaudara, face waɗansu ‘yan kaɗan daga cikinsu. Don haka fa'afu anhum wasfa inna Allah yuhibbul muslimin. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallama, ka yafe musu kuma ka kawar da kai daga barinsu. Lalle hakika cewa Allah yana son masu kyautatawa. To kaga a nan maganan Yahudawa kenan. Su kuma Kiristoci sai Allah ce wa minal lazina qalu inna nasara akhadna misaqahum.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. صدق الله العظيم.
Ɓangaren Kiristoci su kuma bayan Yahudawa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma daga cikin waɗanda suka ce lalle hakika cewa mu Kiristoci ne, mun su ma kansu mun riƙe alkawari a kansu, sai muka mantar da su alkawarin da muka yi da su. Mun mantar da su alkawarin, kuma mun mantar da su wani yanki daga cikin abin da muka yi alkawari ɗin da su. Sannan muka tunatar da su Amma ba su bi abin da muka tunatar da su ba, shine yin imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai muka kwadaitar da zuciyoyinsu adawa da gaba a tsakaninsu har zuwa ranar tashin alkiyama. Kuma da sannu Allah zai ba su labari da abin da suka kasance suna aikatawa. Kullum ba Yahudi yana kin ba Nasari, kullum ba Nasari yana kin ba Yahudi, amma saboda kin musulmi suka haɗa kai. Za ka gansu tare, za ka ɗauka Hassan da Husaini ne ko, wallahi ba sa son junansu sam. Wallahi da babu musulmi, da gabar da za a yi tsakanin Bayahudi da Banasari abin babu kyau. To amma alkufur millatun wahida, shi kafirci addini ɗaya ne. Idan kana kin mutum, to za ka so duk wanda yake kin wannan mutumin ku haɗa kai da shi, shi ne kawai. Amma in ba da haka ba, ba abin da zai haɗa Yahudawa da Nasara, dan ba wanda yake cin mutuncin Annabi Isa kamar Yahudawa, amma sai ka gansu tare. Musulmi kullum yaban Annabi Isa yake, in an faɗe shi ma sai an ce alaihi salam, amma shi ne abokin gaba. Dukkan annabawan da Allah aiko Yahudawa ba wanda musulmi bai girmamawa, amma ba maƙiyin ba Yahude kamar musulmi. Daga wannan nassi ne na Alkur'ani, wato za ka san cewa Yahudawa da Kiristoci baki ɗayansu sun manta da wani yanki daga cikin abin da Allah ya tunatar da su da harshen annabinsu. Ba su yi aiki da shi ba, bari ma dai sun wulakantar da shi. Mafi yawancin ibadunsu malamansu ne suka koyar da su, ba Allah ba. A don haka Allah ya ce ku yaƙe su. Idan abin da yake janyo yaƙin ya kama, to ku yaƙe su domin ta'addancin da suke muku da ta'addancin da suke wa musulunci da kuma wanda suke wa ƙasashenku da kuma barazana. Kullum Yahuda barazana suke: za mu sa muku takunkumi, za mu yanke muku hanyoyin arziki, za mu yi kaza. Kullum barazana suke, kullum za su nuna sun fi ƙarfinku. Shine Allah ce ku yaƙe su har sai ta kai suna ba da haraji an yadin, hannu da hannu, wato cikin iko, cikin isa. Amma Allah ce kar ku zalunce su, kar ku zubar da jinanansu, ku dai ku yi abin da na ce ku yi har sai sun sunkuya wa shugabancinku, sun sallama hukuncin musulunci. To da haka ne hanya za ta buɗe, Yahudawa su samu su san menene musulunci, kamar yadda da sun san shi a rubuce, sun san shi a karance. To ya kamata a ba da damar su san shi a aikace. In sun musulunta shikenan, magana ta ƙare. In ba su musulunta ba, to su ba da haraji, su ba da haraji. In ko sun ba da haraji, a ba su aminci, a kiyaye su, kada a yaƙe su, a ba su ‘yanci a cikin addininsu da mu'amalarsu, a daidaita tsakaninsu da kowane musulmi. Kada a yi musu hukunci daban, a yi wa wani musulmi hukunci daban. Sannan a hana a zalunce su, a hana a zubar da jininsu, a hana ɗora musu nauyin da ba za su iya ɗauka ba. To da wannan ne za a ambace su ahlus zimma, kafiran amana, don sun riga sun ba da a haƙoƙin da ya kamata su bayar. Saboda haka yan uwa, za mu dakata nan sai idan Allah ya kai mu a zuwa gobe za mu tashi ayar gaba. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya Wahidul Ahadu, ya Barru, ya Witru, ya Ainul Muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al Mujtaba al Mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A yan uwa, albishirinku.
Wani tafsiri muke karantawa?
Tafsir.
Nawa ne ne?
Shehu.
To gashi ya zo. Ga Saidi Ali Sise, wanda yake jikan Shehu Ibrahim ne,
Radiyallahu.
kuma jikan Saidi Ali Sise, kuma jikan Saida Fatimatu Zahra, kuma ɗan maulanmu Sheikh Lawal Bara'u, kuma ɗan maulatina Saida Nafisatu Sise, kuma shugaba ne a cikin addinin Musulunci, shugaba ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya, shugaba ne a cikin faila Ibrahimiya. Ko da bai taro abin da na faɗa a baya ba, ya cancanta. Ɗabi'unsa, halayensa, mutuncinsa sun tabbatar da kuma matsayinsa a wurin Allah, shi ma ya tabbatar da wannan. Don haka ina taya mu murna da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana shi a cikin wannan yammaci mai albarka.